Ake bakan soyayya, so a so ka kaso shi ne muradin juna. Zuciya in ta samu soro ko na amana, babu mai tasirin da za ya ratsa cikinta. San maso wani kokoshin da ba shi da rana, so a so ka kaso shi ne batu na bajinta. Ba batun tasiri ake bakan soyayya, so a so ka kaso shi ne muradin juna. Inda so na amana zuciya ce murna, don kwa soyayyar gaskiya ciki ta kwanta. Fuska ce ke wakiltar zuciya gun ƙauna, baki shi ke tona wa zuciyar sirrinta. Shi ice na maɗaci ba za ka san ɗacinsa, har kwasi in ka sa shi baki ka ɗan lasa. Gafari na wata ya fito da duk haskensa, ba ni faɗa wa duhun da za ya sani ɗimauta. So a so ka kaso shi ne muradin juna. Sallamar soyayya ki sanya zuciya shauƙi, in kwa ba amsa zuciyar ta koma kunci. Zahiri wasu kan nuna so a fuska da baki, da kwa za ka shige zuciyarsu sai ka ji gata. Ba batun tasiri ake.
Dama akwai alaƙa ta soyayya tsakaninki da Bashir ne?
Gaskiya ni dai a da babu wata alaƙa tsakanina da shi. Kawai asali ma dai akwai sanda Abba ya ce zai mun aure. Na nuna ba na so, sai na tafi gurin shi akan ya ban shawarwari da yadda zan yi in kuɓuce wa auren. Shine sai yake gaya min cewa me zai hana mu soyayya da shi ta ƙarya. Ma'ana in nuna shi a gida in ce shi nake so saboda Abba ya bar wancan magana auren.
Babu damuwa. Zan shige miki gaba, zan je in samu Abba yi magana, saboda ba wani laifi ba ne dan yana yaro a wajen shi kuma kina san shi. Ai addini bai haramta haka ba ko? Don haka zan shige muku gaba, ko ma ake ciki zan samu Abba sai a yi mai magana ko.
To shikenan, na gode.
Ni barin je, yadda muke ciki zan kira kin gaya miki.
Kenan, na gode. Allah sa.
Wai ya aka yi magana mutum ne taka ne yar Alaji?
Mutumiyar tana nan lafiya mana. Yau ka san muka alƙawarin ma za mu haɗu da ita fa.
Eh.
Amma ina tunanin gaskiya ba zan samu dama ba.
A'a, Allah. Me yasa kai kuma ba za ka ce?
Ka san soyayya ta da ni da ita alƙawari ne. Kuma babu alamun rabuwa da za mu iya yi da ita mutuka raba takalmin kaza. Ka manta cewar yau akwai wasa mai zafi?
Haka ne fa.
Ina tunanin ma kashe wayata kawai zan yayi.
To amma in dai har da alƙawari da ƙauna bai kamata a yi wani wasa mai zafi ya hana ka zuwa wurinta.
Kai fa ka sani, ka san yadda muka saka kallon ƙwallo a zukatanmu kamar wata ibada.
Haka ne, na sani. Yayi.
In tambaye ka mana Bashir, wai an ce Abubakar ya dawo ba?
Yanzu kai da kake aminin ka Abubakar, kai da za a tambaya ya dawo ko bai dawo ba, kai kake tambaya wani ya dawo ko ya dawo kuwa?
Wallahi ban san ya dawo ba.
A to ya kamata a bincike lamarin nan kuma maybe kun samu matsala da shi.
A babu wata matsala.
Tunda dai kowa ya sani ba wanda tare kuke. Kullum kuna tare, amma yau ka ce ka dinga tambayar wai ya dawo. Ai kai ma ka san dole a yi mamaki.
Wallahi ban san Abubakar ya dawo Bashir, ka san Abubakar ya dawo garin nan in sani kuma ban je ba? Wallahi ban sani ba. Insha Allah in an jima ma zan shirya kuma in ɗau ƴar Alhaji mu je da shi domin in haɗa mata kayan makeup a wurinsa.
To shikenan.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. Bashir, Bashir. Ta garin ne?
Lafiya lau, me yasa jiya ka kashe wayanka na ta kiran ka a kashe ta hankali na ya tashi.
Wallahi na je kallon wasanmu ne gaba ɗaya wani bacci ya riƙe ni sosai. Sai da na zo zan sa caji ma sai na manta kawai bacci ya kama ni.
Amma dai ka san in dai ban ji muryanka ba hankali na baya kwanciya ko?
Da gaske?
Eh mana.
Wannan sirrin ne yau na ganki kin yi wani kyau haka.
Kawai sirrin ina tare da kai. Ka san tun lokacin da nake tare da kai komai annashuwa za ka ga duk ta bayyana a tare da ni ko?
Gaskiya ne Salima, amma sai dai wani abu guda ɗaya da yake damuna, ina tsoron lokacin da wani abu zai zo ya tarwatsa rayuwarmu.
Ni matsala ta da kai wasu ana cikin farin ciki sai ka kawo zancen ɓacin rai, me zai kawo? Ai wallahi daga rasa ka gwara na rasa raina.
Allah ko?
Sosai. Allah ma kai ya kawo wannan rana.
Amin amin. To yanzu ya maganan zuwan mu gurin Abubakar mana.
Zo na tambaye Umma, ka san ko ina zan je sai na tambaye ta, ka san.
To Allah sa ta yarda.
Da ban wuni ba za ka ganni? Kai me yasa maye ne? Ka fiye maita kullum sai an kore ka, an kore ka, an kore ka. Gashi kai baka da zuciya, na ce ba na son ka, ba na son ka, ba na son alaƙar da kuke da yarinya na. Menene haka? Ba na son ka. Dole fita ka bani guri. Ce, kama hanya. Ba ki ji bane sai na mare ki?
Sanadin soyayya Salima ki daina zubar da hawaye. Komai yayi zafi roƙe mahaliccin tsuntsaye. Rayuwa kan zo maɗan adam da sauye-sauye. In kika yi haƙuri za ki ci riba kin ji Salima.
Ai ba kuka ya kamata ki ba. Sai na ga kina zubar da hawayen jini shine zan tabbatar makin bijire mu.
Wallahi Umma daidai da rana ɗaya ban taɓa ji zan bijire miki ko in saɓa miki. Amma ina so ki san irin tasirin da yake a cikin zuciyata Umma, kai ki raba mu dan Allah.
Tasiri? Tasiri ko sihiri? To ina mai tabbatar miki cewa in har kin ga kin aure shi, wallahi ina mai tabbatar miki sai dai in babu raina. Ki gaggawan cire shi daga cikin ranki don ba za ki same shi ba.
Batun tasiri ake bakan soyayya, so a so ka kaso shi ne muradin juna. Shi ice na maɗaci ba za ka san ɗacinsa, har ku sai in ka sa shi baki ka ɗan lasa. Gafari na wata ya fito da duk haskensa, ba ni faɗa wa duhun da za ya sani mauta.
Wai me ya ka tagumi ne duka ka shiga damuwa? Wani abu ne yake damun ka?
To ai shi me yake faruwa ne?
Ba za ku fahimci abin da yake damuna ba. Saboda akan Salima gaba ɗaya Hajiya ta mun takunkumi, ta saka ni a tarko. Duk ta inda na biyo sai ta biyo ta toshe hanyar da na biyo. Na rasa yadda zan yi.
Abu abokina. Yanzu dan wannan abin shine zaka zo duka baka takura kanka ka sa kanka a cikin tunani, sannan kuma ka je ka jawo kanka wata matsala da tafi wanda kake ciki. Menene ne kana tsayawa sai ka bata kanka lokaci? Ga mata na gari, ka haƙura da wannan Ka haƙura tunda uwarta ba ta so.
Da ya fi sauƙi ma dai kenan.
Ka san duk abin da uwa ta dake ba ta son abu, to wallahi ko an yi sai an samu matsala. Ka haƙura ka rabu da ita, ga mata nan da yawa a gari ko kuwa.
Yarinyar nan ka haƙura da ita ka janye ta, ga mata na a gari sai ka wahalar da kanka kake jibiyan da kake karewa. Akan yarinya ga mata na a gari.
Ni ina son ta kuma ba zan iya rabuwa da ita ba. Ba zan iya rayuwa in ba da ita ba. Bashir, kai baka san soyayya yadda take ba. Haba Bashir.
To amma duk yadda soyayya take, ai kai kake so, mamanta ba ta so. Me ya kamata kai? Ka haƙura ka ƙyale ta, ka nemi wata. In kai abin nan ba daɗinsa zaka ji ba. Ka haƙura ka tattara ka kana walar da kanka ne kawai. Tun da yarinya wata su kake ba, ya ka gani ko?
Tsaya. Na gane duk inda kuka dosa. Wato kuna nufin kuma Kuna goyon bayan mama abin da take akan ta kenan ko? Shikenan, tunda ba za ku goya min baya ba, ni na tafi na rabu da
Kenan. Iya gaskiya ce wani gaban gaya masa. Kenan. Kaga a to gare mu hanya. Ma kamar wannan yayya haka.
Abin da ya same su ma ni ba ruwana ba zan
Dama na kuɗin fikila da shi. Kenan.
Kai, wannan abin akwai abin mamaki. Sai zo da Allah. Shiga gidan nan kace ana kiran Faiza. In ka shiga ka faɗa musu za su gane kowa yake. To ina ta je? Gidansu. Na gode.
Zuciya in ta samu soro na amana, babu mai tasirin da za ya ratsa cikinta. San maso wani kokoshin da ba shi da rana, so a so ka kaso shi ne batu na bajinta. Ba batun tasiri ake bakan soyayya, so a so ka kaso shi ne muradin juna. Inda so na amana zuciya ce murna, don kwa soyayyar gaskiya ciki ta kwanta fuska ce ki wakil.
Faiza, me yake damun ki irin wannan abu da kika yi? Kin kyauta kenan? Kullum faɗa ɗaya nake miki, amma kullum kunnen ki baya ɗauka akan yaron nan. Ina sallah ina jin fasan da ya aiko yaro yana kiran ki. Sai kika ce da yaron wai a ce ba nan. A sai kashe wayar ki ma kika yi. Saboda wulaƙanci irin naki.
Wallahi na ɗauka wata magana kirki a kima har gaba na ya faɗi. Share wannan magana.
Wannan ba magana arziki ba ce? Magana wannan yaro, yaro ɗan arziki ɗan mutunci. Har gidan nan ya zo ya gaishe ni kuma na yaba da hankalinsa. Amma ke kwata-kwata hankalinki ma baya kansa. Kwata-kwata hankalinki na can wani guri, ban san waye kike so ba kike ƙauna. Yaron nan kwata-kwata ba kya ƙaunarsa, yana da ladabi, yana da biyayya, gashi da hankali.
Samari ne yan karya, ke kin ga motar da yawo waya ta wuri.
A mota wace iri ke so ya hawo ya zo gurin naki?
Motar sai ka ce ta ibar kayan gwangwan.
A jirgi ke so ya zo gurin ki? Ke ƙaryar da take kanki tafi ƙarfinki. Ki zauna inda Allah ya ajiye ki. Ba za ki zauna inda Allah ya ajiye ki ba to ko ba shi da mota ma ya zo gurin ki, ba za ki so shi ba ki aure shi? Arziki ba nufin Allah ba ne? Kika san irin arzikin da Allah zai muku in kika aure shi? Ke wato sai kin fi son samari irin waɗannan 'yan ƙarya masu zuwa su aro motoci su zo suna muku ƙarya ko? 'Yan I love you.
Ita anti Faizan na ai wallahi ba ta jin magana, tana kallo wa soyayya ita take wahalar mu da yayi.
Ki dala malama da fiyan baki.
Ke Faiza ta faɗa yi mun shiru, gaskiya ta gaya miki, ko da kike gaba da ita ai dole ta gaya miki gaskiya.
Wallahi na fasa mata baki. Wallahi.
Ni ma kuma sai na fasa naki. Dole ta gaya miki gaskiya saboda baki da hankali. Soyayya kina ganin ta wahal da ɗan uwanku Ismail, amma ke kuma ke ke wahal da soyayya haka. Akan me yaro iya ƙaunar kina mai haka? Ni wallahi yaron nan da zai mun abin arziki ma ya canja da Ummi, wallahi sai in bashi Ummi. Wallahi ke ki je ki karata, in yaso sai ki zauna ni da ke a gidan mu zauna riɗa riɗa gani gaki, kin fi ni girma mu zauna tunda baki da hankali. Ummi, ki rabu da ita, kin ji ko?
Ni wallahi tallahi in har yana son ki. Wallahi sai in dai yana son ki. In za bulaƙanci za ta masa, ni sai in masa musanya da ke.
Da dai yafi.
Ke ki je ki aure mai ba mai mota ba, ki je ki aure mai jirgin sama.
Rabi, kina jina ko ba ki jina? Wai dan Allah ina so ne miki tambaya. Yarinyar nan me yasa kike mata haka? Kike hana ta sakewa, ki hana ta watayawa, ki hana ta zance da wanda take so. Me dalili?
To yanzu ni a ce ban isa in zaɓa maka mijin aure ba?
Maganar zaɓin miji a gare ki ba ita ce akan layi ba kuma akan tsari ba. Ina so ki sani ni kaina da dukkan ƙannaina da yayyena waɗanda suka taso a wannan gidan ko a gidanmu wancan, da dukkan ƙannaina mata duk gaba ɗayansu, babu wanda ko babu wacce aka yi mata auren dole ko kuma babu wanda aka yi masa auren dole a maza. Ni ma ba a yi min auren dole ba, don haka babu wani mutum da zai sa ni mai wa ya auren dole. Wannan baya daga cikin layina ba kuma ya daga cikin tsarina.
Wai Alhaji ne kaɗai san dalilin da ya sa ba zan aura maka Ismail ba, saboda Habibu na zaɓa maka za ka aura.
Wannan wani ra'ayi ne naki, ba wata magana ce wadda yake za ki tsaya ki faɗa min ba in yarda da ita ba, domin babu wani dalili na cewar an ƙi wancan ana son wancan. Ba addini ne ya hana ba, ba rashin tarbiyya ne da wanda ita take so wancan ke wanda kike so gwanin naki yake da ita ba. To a takaicen takaicewa, kin ga kamar yadda Allah Ubangiji yake sauko ruwan sama daga sama, ya yi ruwa, ya yi ruwa, ya yi ruwa, lokacin da ya ga dama ya ga ya isa ya wadatar da jama'a, kar ya sa su a cikin wani yanayi, ya ɗauke shi tsaf ya tafi. To haka wannan maganar da ne na yi ta na gama na aje ta ana, babu kuma wanda ya isa ya tayar min da ita.
Ba batun tasiri ake bakan soyayya, so a so ka kaso shi ne muradin juna.
Ki zuba mana abinci mu ci, ki zuba ma yaya shi ma, na ga kamar fita zai. Yaya, na ga kana ta ƙoƙarin fita kuma ina zuba abinci.
Kar ku damu, ku ci kawai, saboda ina sauri kan lokaci ya ƙure.
Yaya, ana ta sauri a gama abincin saboda kai kuma ka ce ba za ka ci ba?
Eh mana, ku ci, saboda akwai gurin da zan je.
To ina za ka? Da ka zauna dai ka ci abincin.
Ah? Akwai gurin da zan je da wuce gidan su Salimat?
Caɓi, wahala da rai.
Ke? Zan kwaɗa miki mari. Kin fiye sakalkale min akan irin wannan, ni wai sa'an ki ne? Ki shiga hankalinki. Daga yau sai yau kar ki ƙara min irin wannan tambayar. In kuma kin ki.
Amma wallahi ke ma.
Na tafi.
Ki dalla rabu da ni.
Soyayya da daɗi, rayuwar nishaɗi, zan so mi taɗi, ni da ke amanar ƙauna.
Daba ba wata bamba daina ne. Na yi daba, na yi me, na yi waye, na yi sare-sare, na yi yanke-yanke. Sauƙi aka samu kawai, abubuwa suka zo saboda sha'ani na rayuwa na canji na wannan. Amma ni baka isa ka kallon ka ci zaka shunan kare ba, fiƙa ba ta ci na. Na je wajen ku na wajen ka nan aka ce mun baka nan kana nan, na ce ba shigo in same ka. Shine ma mai gadin nan yazo yake mun wani wai zai shunan kare.
Ai Gambo, ba za ka same ni ba. Abin da ya sa na zo nan ya fi min zaman can kwanciyar hankali.
Wace matsala ce?
Allah ita ce.
Kai, ha ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ikwani ya ummati.
Ina tunanin wannan jarabawa ce.
Ba ma kana tunani ba, jarabawa ce kuma mai wahala. Jarabawa ce mai wahala.
Kaga, ka gani nan? Soyayya ba irin wadda ban ba ni fa sai da aka kusa auren ma ka samu wasu suka tsinka. Kuma na dangana ga Allah ga ni ras. Allah na ga ma in dai za ka biye mace a yanzu to kana ɗan yaron ka yanzu da shekarun ka ƙanana hawan jini zai kama ka ki riƙe. In hawan jini ya kama ka aka kai ka gurin likita, in likita ma irena ka ya ce ka daina shan siga, ka daina shan madara, ka daina shan yogurt, ka daina shan komai, ya ce kana da gishiri, ciwon gishiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan faɗi ma ka ƙarshen reni ta zai zuma ma wannan ka daina sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, mu ga kana kallo mu buga bal, mi rawa, mi juyi, mi komai. Allah na gama na rabu da bayan uwata bayan ba kai ni fa sai da na shekara 3 ina shan nono. Shekara 3 ne sannan aka yaye ni, ina ga da rabi ne ma ko na cike hudun shine ban da shaida. Sannan aka yaye ni kuma na rabu da uwata, kuma na rabu da uwata na zauna lafiya kalau sai budurwa ga mata nan leli cikin dare sun fi miliyan 6.
Gambo, baka san soyayya ba, ba za ka gane ba ne.
To yan burkutu na sani.
Wallahi ba shikenan kawai Gambo.
Ba fa zan barka ka kashe kanka a banza ba fa. Ba fa zan barka kai wa kanka illa da fa ba za ta zo da amfani ba. Allah ina ga ma kai ni fa da ka ganni soyayya in ba ta ma'aiki ba ce ba za ta shige ni yadda ake tunani ba. Na gama soyayya wallahi sai dai ta ma'aiki. Saboda in ka kuskura ka sakarwa mata jiki suka same ka a daidai a ne dukan gyatumarka. Alquran sai ka ji ana wai wancan ka da illallah kun ga muka muken gambo ko shi ne ko ba shi ba.
Zuciya in ta samu soro na amana, babu mai tasirin da za ya ratsa cikinta.
Abin da nake so in gaya miki, idan Alhaji ya kira ya tambaye ki wa kike so, ina so ki tabbatar mishi da cewa Habib kike so. Kin ga Habib ɗan uwanki ne, kuma ni kin gani ba zan zaɓa miki mijin da zai zo ya ki samu damuwa da shi ba. Ina nema miki inda za ki ji daɗi ne, ƴan uwanki ma su ji daɗi, wani naki ma ya ganki cikin walwala. Shi yasa nake miki wannan abu. Kin ji? Shi Ismail da kika ce kina so, me na sama ya ci bare jefa mu. Ke ma kin san ba za mu sai da akuya da tana cin mana danga ba. Ki amince da Habib, kin ji? Allah ya miki albarka, kin ji? Ni a tunanina wannan gata nake miki. Saboda ina so in ganki cikin kwanciyar hankali da walwala. Sanin kanki ne ni ma lokacin zan fi jin daɗi a rayuwa. Saboda kina cikin jin daɗi.
Abin da ya sa na kira ki ba kuma kuka nake so ki yi ba, mene miki? Abin da nake so na ji daga gare ki ko daga bakin ki a cikin samarin ki gaba ɗaya waɗanda kika san suna zuwa gun. Kina jina da kyau? Ki fitan min da ɗaya wanda kike so. Kin san dai ni ba zan maki auren dole ba ko? Wa kike so a ciki? Ni da ke za ki gaya ba ca da ki je ki faɗa mahaifiyarki ba, faɗa min wa kike so. To na gane. To baya da bayan haka tunda kin zaɓe shi. Kina ji na? Abin da nake so da ke, kin ga ni dai ban maki tilas ba, kuma duk duniya ni ne mafi a'ala a matsayina na uba an zaɓan maki miji na gari. Addini ma ya bani wannan damar tun da baki auren fari ba. Da kin yi auren fari ne babu tilas, sai dai mu baki shawara. Wannan ɗin ma ba tilasta miki ne ba, amma dai mijin da ba za a yi je ka ka dawo ba, ya zamanto yau kin gudo kin zo gida yaji, gobe kina kan hanyar gidan kakanninki, jibi kina kan hanyar watakila in an can an addabe ki ki tafi ke Allah sai dai inda muka tsince ki. Don haka na ji daɗi kuma insha Allah matsawar ina da rai sai na cika alƙawarin wannan, babu kuma wanda ya isa ya hana ni na aura miki wanda kike so. Kin ji ko? Ki je ki kwantar da hankalinki, ki daina koke-koke. Ban ce kar ki bi mahaifiyarki ba, mahaifiyarki ce. Kada ki kuskura ki faɗi wata baƙar magana a kanta, kada kuma ki saka wani abu mara daɗi a ranki akan da ki ji cewar ba ta kyautata maki ba ko wani abu. Duk abin da za ki faɗa maki, ki san kalmar da za ki faɗa mata wanda zai sanyaya mata da ina fatan kin gane. Allah ya miki albarka.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode.
Allah sa ina da raina.
Na gode.
Na bari.
Sai dai duk abin da zaka ce a kaina ka ce. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Ni guga ne, ba ni tsoron rami. Duk wannan halin da kake ciki ba ya fi na fi raina ya fi na kowa ɓaci. In ganka a cikin wani halin shine yau dai zan yi kuru-kuru. Zan yi muraran muraran ganin annabin tsohuwa ga ka ga ka. In ga yau in ga dai farin cikin zai dawo ko kuma dai a bakin cikin zaka taɓe.
Ai ni ba abin da zan ce maka sai godiya.
Na sani ai.
Taɓa sanin kana sona ba sai yau. Na daɗe ina neman shi, na jajje inda yake baya nan, haba dan Allah.
Ni kaɗai na san inda yake.
Haba baby na, me yasa zaka mun haka? Me yasa ka guje ni? Ka san halin da na faɗa? Ka san irin san da nake ma, na kasa ci, na kasa sha. Sai azabtar da ni ake saboda kai, kai kuma ka guje ni?
Ba ni dan baku lokaci saboda
Salima, ba gudun ki ne ba. Amma Gambo, na gode da irin ƙoƙarin da kai.
Eh Allah sarki.
Ina godiya da irin abin da kamun kai aboki ne na amana.
Gaskiya ne wallahi.
Ka wuce aboki a guri na, amini ne.
Wallahi. Haka shi yasa Bindo na Adamawa.
Na gode sosai.
Ranan da naje na wani aiki a Adamawa ita ya ban sarkin yaƙi. Wallahi ba in ba dan ba ku guri.
Na gode. Na gode
Eh ba tsaya daga can. Eh ba ko ba ta.
Gaskiya ba abin da zan ce ma Gambo sai dai godiya da ya kawo ni na ga farin cikin zuciyata.
Gaskiya. Salima, ina farin ciki. Sai zan iya cewa na fi kowa farin ciki. Rabon da na ganki tun lokacin da Umma ta kore ni a gidanku.
Ka san halin Umma sai haƙuri, wallahi tana min abin da bana so, kaga bana ci bana sha, bacci ya ƙaurace min. Bana jin murya kowa sai taka. Gashi wayoyinka duk ka kashe. So huɗu fa ina zuwa wajen aikinka baka nan.
Allah sarki.
Me kake so da ni?
Salima, na san kina so na. Ni kaina zan iya tabbatarwa da kaina cewar kina so na. Ba don komai ba irin kulawar da kika ban akan soyayya. Ana so a raba mu da ke amma kin ki, na yadda da zuciyarki. Kina da jarumar zuciya, Salima. Ina farin ciki sosai da ganin ki.
Amma me yasa zuciyarka ta fara rauni a kaina? Har ka samu daman kashe wayanka, ashe za ka iya jure rashin ganina ko rashin jin muryata zuwa wa'insu awanni?
Ko kusa ko alama, na yi haka ne don gudun ɓacin ran da zai ƙara faruwa a kaina. Amma yanzu na ƙara fahimtar baki da laifi. Saboda haka ina son ki. I love you.
Ai ni na yi alƙawarin akan da in rasa ka gwara in bar duniya. Ka san ko yanda nake son ka? Wallahi da in rasa ka na gwammace ko me zai faru da ni ya faru.
Allah sarki.
Zan iya kashe kaina, ko kana ganin ƙarya ne?
A'a, ba sai kin yi haka ba, Salima. Haka kaɗai ya tabbatar min da kina sona. Kuma na yarda da irin soyayya da yake min ita ce soyayya ta gaskiya. A gaskiya da masoya za su kasance a irin farin cikin da muke a ciki, to da rabuwar aure ba ta yi yawa ba a duniya. Ina farin ciki sosai. Kefa?
Kai, ai ni na kasa cewa komai, shi yasa ma kawai ina kallon ka.
So ki ɗan yi dariya don Allah.
Ma yau abin da ya sa na ce Salima ta kirawo min kai ko kuma ta faɗa maka in ka zo ka zo, ina son ganin ka. Na zauna da Salima mun yi maganganu da ita, ta kuma nuna min cewar kai take so. To duba da irin abubuwan da na gani, shi yasa na ce ta kirawo ka domin in bincike ka in tabbatar kai ma haka ne, ka zo da niyyar aurenta kuma kana santa. To shikenan. A idan tunda ka ce kana santa kuma da niyyar aure ka zo, dama ni ba na yi wa 'ya'yana auren dole, abin da suke so shi nake ba su, domin ni kaina da ni da kowa nawa mu zauna lafiya. Yawwa, domin zaɓinta ne kai. To tunda ta zaɓe ka, Abin da nake so da kai yanzu, daga nan in ka tashi, lalle ka sanar da magabatanka su zo mu zauna mai magana da su ta manya.
Ina fatan ka fahimci.
Wannan shine dalilin da yasa na ce ka zo. Kuma ina fatan alheri da fatan Allah ya shige mana gaba a cikin wannan magana ta. Yawwa, na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah idan na koma zan yi ƙoƙari na sanar musu.
Ba magana.
Ni zan koma.
To masha Allah, sauka lafiya.
Na gode.
Ka gaida mutan gida.
Kamar kuma yadda na saba ja miki kunne, har yanzu abin da zan gaya miki kenan. Ki sani mahaifinki mutum ne mai daraja a idon mutane. Idan kika zuban mai da mutunci, kanki kika zuban mu. Saboda haka ki tsaya ki jajirce wajen kula da rayuwarki. Ba wai lallai ba ne tun da shi kwamishina ne na 'yan sanda ke ma sai kin zama 'yan sanda. Kin sani cewa ni ne lauyan gidan ku, duk wani abu da ya taso ni ake bawa in je in gabatar da shi dai ya danganci hukuma. Don haka nake so in gaya miki akwai ayyuka da yawa tunda kin yi karatu da za ki iya wanda za ki iya taimakon al'ummarki. Misali, kin ga za ki iya zama ko nurse haka, za ki iya zama ko wani dai aiki dai da zai taimaki al'ummarki, kin fahimta? Musamman gefen mata, kin ga muna da ƙarancin likitoci mata saboda duba mata 'yan uwanki. Kin fahimta ai? Kin ga yanzu ni zan tafi, zan je in ci gaba da karatuna. Kin fahimta ai? Saboda haka ina so ki jajirce, ki tsaya kuma ki dage. Kin fahimta ai? Na gode.
Ni ma na gode.
Yawa.
Zan koma.
Ba komai.
Ismail, ka fito haka?
Anti, Wallahi Allah.
Yau tun da ka tashi da safe nake ganin farin ciki a fuskarka.
Allah sarki anti. Ai dole za ki ganni a cikin farin ciki ne yau. Wallahi in gaya miki, jiya ne na je gidan su Salima. Sai mahaifinta yake cewa na turo magabata na.
Mahaifinta da kanshi ya gaya maka wannan magana?
Kwarai ma kuwa.
Ka san fa abin da kwanaki mahaifiyar ta zo gidan nan, irin cin mutuncin da ta zo ta yi mana a gidan nan. To amma kuma yanzu mahaifinta to.
Ki bar wannan magana, ai abin da ya riga ya faru a baya ya riga ya wuce, kawai na gaba za a hanga. Wallahi da bakinsa ya faɗa, shine kawai abin ya sa ni a farin ciki sosai.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Gaskiya ne anti.
To kaga insha Allahu ni ma kuma zan je zan gaya su kawu da siyaya sai su je. Allah ya yarda.
Gaskiya na gode anti sosai wallahi.
Insha Allah.
Na gode.
Wallahi na yi farin ciki.
Allah Allah na gode ma.
Amin ya Allah.
Abin yana mun farin ciki ne sosai.
Haba. Ai wani abin ado.
Ni zan fita yanzu.
Haba, to shikenan sai ka dawo.
Sai an jima.
Sai ka dawo.
Na gode anti.
Sai ka dawo.
Ba batun tasiri ake bakan soyayya, so a so ka kaso shi ne muradin.
Salima! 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 Salima, ba kya ji ina kira ne? Ai dole in kira ki ki amsa. Saboda kin san zaɓin da kika yi. To ina mai tabbatar miki cewa a lokacin bikinki ba wani nawa da zai zo. Kuma ni na tsame hannu daga kanki. Ba ruwana da ke, duk abin da kika zaɓa ki je ki. Ke kika sani.
Umma, don Allah ki haƙuri, ba za a yi haka ba. In kika ce ba ki a auren nan, Umma, ban san ya zan yi ba. Don Allah ki amince ki samun albarka a auren nan, Umma.
Oh, dama kin san da haka? Ai inda kin san da haka, zaɓin da na gaya miki da ba za ki kauce abin da na ce miki ba. To tunda yanzu kin san da haka, a yanzu ma haka lokaci ai bai iya ƙure miki ba, kina iya canza ra'ayi. Amma idan na isa in gaya miki kenan.
Umma, da zan iya sauyawa da zan sauya, amma ki sani Umma, ina son Ismail. Wallahi na tsani Habib, ba zan iya soyayya da shi ba. Don Allah Umma, ki amince min ki yarda in auri Ismail.
Haka kika ce? To shikenan, mu zuba ni da ke, ki wuce ki bani wuri. Tunda har ban isa in gaya miki magana ki ji ba. Ba ki ji abin da na gaya miki ba ne? Kin ga yarinyar nan tana nema ta ɗebo ruwan dafa kanta.
Malam, wani kala kake so?
Kaga ni ba tafsiri nake so, tafsiri.
Tafsiri kake so?
Eh, karatu ba. Ba irin waɗannan fina-finan doke-doken ba, barin duba. Barin zaɓa, sai na zaɓa.
Ah, sannu da kasuwa. Ah, ina kasussukan namu? Na ga ban gaggani.
Ko da ma irin naku boyayyi ne gaskiya.
Akwai dai ko?
Akwai.
Da koma.
Ai na ɓoye da dama ba kowa muke sayarwa shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, dakata, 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 kar ka aikata. A'udhu billahi, a'udhu billahi, sai mun nemi tsari. Yanzu waɗannan fina-finan ashe har yanzu kuna sai da irin su da ake la'ana, ake la'ana, yal'ana ake tayi akan waɗannan fina-finan, ba ku daina sai da su ba?
Ina ruwanka?
Ke dakata, dakata. Kafin in fara miki magana sai na fara gamawa da shi, saboda shi ne dila. Shi ike zuwa ike sai da abin da bai kamata ba.
Wannan dan uwanki ne ko makwacin ki?
Kawai munafukan kan hanya ne, dama ya saba.
Malam, ya muna neman abincin mu zaka zo ka bata mana sana'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda idan ta fiƙe ba ta da kunya, kai ma bai kamata a ce ka zama haka ba.
Wanda na ga fuskar ka babban mutum ne, da tun na ga kana.
To wallahi nasiha zan mu, kar ku shiga cikin tsiruwar Allah. Ba na so ku shiga cikin la'anar Allah. Allah ya kiyaye.
Dan Allah rabu da shi ka samu.
Tafsiri ma da nake zuwa in siya a nan gurin ka, tunda ka riga ka gurbata da kai da ita, Allah ya shirye ku. Na daina siyan tafsiri a gurin
Wallahi ka kuma waje kawai wannan irin su ne masu bata mutane tarbiyya. Za ka zo ka